Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah yau bidiyo mu zai muku bayani ne akan amfanin OTG. Amma kamin mu je kai tsaye a cikin bidiyo, ku kasa ku danna mana subscribe idan ku sabbin zuwa ne nan, sannan ku danna mana like. Daga ƙarshe za ku iya danna mana share domin 'yan uwanku su masu amfana. Masha Allah. Yanzu mu je kai tsaye a cikin bidiyo. Kamar yadda muka ce, insha Allah a yau za mu yi bayani ne akan OTG. In aka ce OTG, shi OTG wani ɗan ƙaramin abu ne wanda aka yi attaching a bayan wayar Android. Za ka iya ganin wani kundu ne kawai ba shi da waya, wani kuma yana da waya kamar haka yadda ka ga wannan. To kowanne dai ne, ko mai waya ne ko mara waya ne dai, shi OTG dama amfanin shi ana attaching ɗin shi ne ga charging point na wayar Android ko iPad ko Samsung ko any kind of babban waya dai, not keypad, babban waya za a iya attaching ɗin shi nan, zai yi function, zai yi amfani a matsayin 0.2, 2.0 USB hub. Yana da amfanunnuka da yawa, yana da different function. Yanzu ku biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku gane su one after the other, amfanukan da yake yi da kuma yadda ake amfani da shi. Domin kai ma ka mori wayarka ta koma kamar system.
Da farko za ka haɗa OTG ɗinka, in ma mai waya ne, in kuma irin wannan ne mara waya, za ka dai ɗauke shi ka saka a bayan wayarka kamar haka. Za mu fara da external hard disk. Yanzu za ka ɗauko external hard disk ɗinka ka soka kamar haka. In ka jawo pop-up a can sama, ka ga abin da zai tambaya, za ka yi mai format zuwa abun ga zuwa format ɗin da ita wayanka take supporting. Daga nan za ka iya shiga cikin ainihin hard disk ɗin kanshi, za ka iya bincika content ɗinka, za ka iya kwafawa zuwa kan waya, za ka iya kalla. Na biyu shine gamepad. Bayan ka yi connecting ɗin OTG ɗinka, za ka haɗa shi wannan gamepad ɗin, za ka yi amfani da shi wurin scrolling. Na uku shine medical test kit. Bayan ka haɗa OTG ɗinka, za ka ɗauko wanga medical test kit ɗin, za ka soka shi a baya. Sannan bayan ka soka shi kamar yadda kuke gani, za ka ɗebo specimen, idan jini ne, idan fitsari ne, idan wasu fluid na dai, za ka ɗebo ka saka a nan wurin wannan ƴar ƙofar da kuka gani, sai ka ainihin kunna duk application ɗin da ya kamata a cikin wayarka. Daga nan za ka jira ka ga bayan ta ƙare reading, za ka ga result ɗin da za ta nuna. Kana gani dai yanzu ana zuba specimen a kan shi. Sai na huɗu shine Ethernet adapter. Ethernet adapter irin wadda ake haɗa ma kwamfuta kamar yadda kuke gani. Bayan ka haɗa OTG ɗinka, za ka ɗauko cable ɗinta ka haɗa kai tsaye, sai ka je wurin setting ɗin network setting naka, sai ka saita. Daga nan za ka yi amfani da ita a matsayin cibiyar sadarwa kamar yadda ake amfani da WiFi da SIM card. Za ka yi amfani da ita a matsayin cibiyar sadarwa wadda take samar ma da service. Za ka yi browsing, za ka yi duk abin da kake so. Na biyar sai external DVD ROM. Bayan ka yi attaching ɗin OTG ɗinka a jikin wayarka, za ka ɗauko external DVD ROM ɗinka kamar yadda kake gani haka, sai ka soka shi shi kuma a jikin OTG ɗin, sai ka jira ainihin external DVD ROM ɗinka ya yi loading. Bayan ya ƙare hawa, kai tsaye za ka buɗe shi domin ka saka mai cassette ɗin da kake buƙata. In ka saka mai cassette ka maida, within a second shi kuma zai yi reading. To sai dai ba kamar external hard disk ba, shi akwai wani application da yake buƙatar za ka yi downloading wanda yake da suna ML USB. Idan ka yi downloading ɗin shi ka buɗe shi, zai baka damar ganin abubuwan da suke cikin cassette ɗin kai tsaye. Za ka iya kwafawa ka sauke zuwa kan wayarka cikin sauƙi. Wato sai kuma USB mic.
Shi ma dai bayan ka yi attaching ɗin OTG ɗinka, za ka ɗauko wato ainihin wayar mic ɗin, sai ka yi attaching ɗinta a jikin OTG ɗinka. Kai tsaye za ta kawo ka zuwa wata fuska. Daga nan za ka ainihin daddana har ka fara recording, kana ɗaukar murya. Kuma kamar normal microphone, za ta tace ma murya, za ta saita ta normal, ba wata hayaniya, ba wata kwaraniya. Sai na bakwai shine mouse. Kamar yadda kake gani, za ka yi amfani da direct mouse, za ka yi amfani da wireless mouse. Kamar yadda kuke gani, wannan wireless mouse ne. Bayan ka samu battery haka ka kunna, ka yi connecting ɗin ne da dongle ɗin shi, sai ka ɗauki dongle ɗin ka yi attaching ɗin ne ga ainihin OTG, sai ka jawo pop-up na sama ka yi connecting, kai tsaye za ka fara amfani da shi kamar haka. Haka shi ma idan direct mouse ne kuma, soka shi kawai za ka yi, za ka ci gaba da amfani da shi kamar haka cikin sauƙi insha Allah. Sai na takwas shine card reader. Kamar yadda kake gani, akwai different card reader. To kowane iri na dai za ka yi connecting ɗin card reader ɗin first ga OTG, sannan za ka ɗauko SD card ko micro SD card, za ka haɗa shi, za ka yi connecting duk abin da kake so, za ka shiga content ne, za ka duba kamar haka. Sai na tara, other Android phone. Za ka iya connecting ɗin wata Android ga jikin wayarka ta hanyar soka USB cable ga jikin OTG, sannan sai ka soka a waccan wani wayar da za ka yi connecting. Za ka iya tura mata abubuwa, za ka iya yin hosting, sannan za ka iya kwafowa daga gare ta kuma. Abubuwa da dama za ta baka functions da dama da za ka iya yi ta hanyar wannan connecting ɗin. Kamar yadda ka san ka sa card reader, external memory card, ko ka sa external hard disk, to haka idan ka sa abun nan external Android phone. Sai na 10 shine wireless headphone. Kamar yadda ka sani, wireless headphone cajin shi ake yi, to za ka iya connecting ɗin USB cable daga jikin OTG ɗinka zuwa ga wireless phone case domin ka yi cajin shi. Sai na 11 shine mini fan. Kai tsaye za ka iya attaching ɗin cable na ɗaya ƙaramar fanka ta yi da gidanka zuwa ga OTG ɗin wayarka. Daga nan ita kuma fanka ɗin za ta fara aiki insha Allah.
Alhamdulillah, wannan shi ya kawo mu ƙarshen wannan bidiyo namu a wannan zango. Kar ku manta ku danna share domin ku tura ma 'yan su masu amfana. Kar ku manta ku yi subscribe akan Mai Zamani TV taku ce.
Masoyi yana da rana ne, masoyi yana da rana ne, masoyi Rana ne.
Midgate Mix.